Ya zauna gefen ta ya ce, "To ki koma bacci." Yana ta zaune gefen nata har ya ga ta fara bacci wajen ƙarfe 6, ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sauka daga kan gadon yana ɗauke da duma da suka yi sallah ɗazu. Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 38. Zaka ce baka san turaren wuta ba. Ya shafa kansa ya ce, "Bayan kin gama shafa manki, zaki iya kawo min kofin shayi?" Juyawa ya fita daga ɗakin. Sai da ta gama shafe-shafen ta na kayan ƙamshi, ga ƙamshin da ya cika ɗakin, ta ɗau kayan baccinta ta saka, sannan ta ɗau hijab har ƙasa ta saka, ta fito daga ɗakin. A tunaninta za ta gansa a ƙasa zaune a falo, amma sai bata gansa ba. Ta wuce kicin kawai ta ɗora masa ruwan shayi, bayan ta gama ta wuce sama da shayin. Tana tsaye jikin ƙofarsa ta ƙwanƙwasa a hankali tare da sallama, sannan ta buɗe ƙofar. Tsaye ta gansa a ɗakin da rigar wanka a jikinsa, alamar bai daɗe da fitowa daga wanka ba. Banda ƙamshi mai daɗi babu abu da ɗakin nasa yake, ga sanyin AC da har yayi yawa a ɗakin. Bata ƙarasa ciki ba, murya can ƙasa ta ce, "Ga shayin na gama." Bai ce mata komai ba kuma ya ƙi kallon ta, ya ce, "Shigo ciki." Ta tura masa baki ta ce, "Ni ban gama abin da nake ba fa." Ya buɗe ido sosai yana kallon ta ya ce, "Idan kin ajiye ba sai ki wuce ki ci gaba da abin da kike yi ba? Ina ga kin daina so na ne ai." Shiru ta na wasu 'yan sakanni, sai kuma ta ƙarasa ciki a hankali. Tana fara kusa da rawa gefen gadon ta ajiye kofin shayin. Sai kuma ta saci kallon sa, ta ga kallon ta yake. Za ta nufi ƙofa ya saurin jawo ta ya matse ta jikinsa ya ce, "Ni kike ce ma turaren wuta ake ci ko?" Kamar ya ce masa tana shigewa jikinsa ta ce, "To ba kai ne ba ka ce baka san turaren wuta ba? Ai ni da wasa nake. Ni fa da wasa na gaya maka haka." Ya cire mata hijabin jikinta, murya can ƙasa ya ce, "No." Ya ce, "No, ban san sa ba. Amma yanzu ke zan baki turaren wutar ki gwada ci." Kawai gani ta ya kashe wutar ɗakin ya ɗauke ta sai kan gado. Tana masa kukan shagwaba tana cewa, "Ni dai a apple nan ta ƙara birkita mutumin naku." Da asuba kuwa a nan ɗakin suka yi sallah tare, saboda ruwan da aka fara tun ƙarfe 4 saura har zuwa lokacin sallah bai tsaya ba. Bayan sai ya juya yana kallon ta, ta ƙi barin sa da ido. Murya can ƙasa ya ce, "Good morning, heart." Ta sun koyar da kanta bata ce masa komai ba. Ya murmushi ya dawo kusa da ita, a hankali ya ɗaga kanta yana kallon idonta da ya kumbura. Nan da nan hawaye ya cika idonta, lokaci ɗaya jikinsa ya sanya, ya jawo ta jikinsa ya ce, "I'm so sorry wife. Ki haƙuri." Ita dai bata ce masa komai ba sai hawaye da take yi tana shashsheka a hankali. Ɗago ta ya kwantar da ita saman gadon, ya ja mata abin rufa dan garin yayi sanyi sosai. Ya zauna gefen ta ya ce, "To ki koma bacci." Yana ta zaune gefen nata har ya ga ta fara bacci wajen ƙarfe 6, ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sauka daga kan gadon yana ɗauke da dumar da suka yi sallah ɗazu. Har da safe ƙarfe 8 bata tashi ba, ya ɗau makullin motarsa ya fita zuwa famasi don siyo mata magani ya dawo gida. Ko da ya shiga ɗakin bai ganta a ciki ba, ya fita zuwa ɗakin ta, jin wanka take a ban ɗaki, ya zauna ɗakin yana jira har ta fito. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta ta ƙaraso kan gadon ta kwanta ta lulluɓa da bargo dan sanyi take ji. Ya koma kusa da ita ya ce, "Maran ya daina ciwo gaba ɗaya?" Ta kalle ta ta kiɗa masa kai, ya ɗago ta ya ce, "Daidai ina ke miki ciwo yanzu?" Ce, "Babu ko ina." Yana faɗin haka ya lulluɓe su gaba ɗaya yana rungume da ita. Ƙamshinsa ya sa ta ji wani irin ƙamshinsa ya sa ta ji ya kai bakinta, ya kai bakinsa kunnenta. Murya can ƙasa ya ce, "Ina son ki sosai." Lamshe ido ta, shi ma ya hakan yana jin sabon son ta na burgarsa, ya ce, "Ina son ki, ina son ki sosai matata, fiye da ni kaina nake zato, wallahi ina son ki." A hankali ta ce, "Ni ma ina son ka." Kisan ɗinta ya fara yi duk da tsoronsa da ya cika mata zuciya, amma bata hana sa ba. Kuma daga ƙarshe sai da tela ta sanin barinsa. Haushinsa da ta ji na yanzu ya fi na jiya da daddare. Ya gaji da lallashinta, ganin kamar tunzura ta yake ƙara yi, kawai ya shiru ya ƙyale ta yana kallon ta. Sai da ya sauko ƙasan bene ya kalli agogo ya ga 11 saura minti 5. Ya tafi kicin ya haɗa mata ruwan shayi dan shi kan babu abin da ya iya bayan wannan. Ya kusa minti tsaye tsaye bakin ƙofar ɗakin ya kasa shiga, kamar dai yana shakkar ta. Daga ƙarshe dai ya tura ƙofar a hankali, da kushe ya ganta jikin gado, ya ƙarasa ciki da sauri ya aje shayin ya ce, "Me yake faruwa?" Cikin kuka ta ce, "Cikina na min ciwo sosai." Ya ɗaga ta ya zaunar da ita gefen gadon ya ce, "I'm so sorry dear. Please ki sha shayin, ga magani nan na siyo miki." Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha shayin kaɗan, sannan ya bata maganin da ya siyo mata ɗazu ta sha. Ta yi ta juye-juye har kusan 12 kafin bacci ya ɗauke ta. Ya miƙe ya fita daga ɗakin zuwa nasa. Ƙarfe 3 da yamma bayan ya sa ta ci abinci da ya siyo mata, ya sauko ƙasan bene tare da ita. Gaba ɗaya baya jin daɗin ganin ta cikin yanayin da take ciki yanzu, saboda ya yi mata alƙawari zai ƙyale ta har sai ya gano abin da yake sa ta ciwon mara. Ta zauna kan kujera tana kallon TV da ke aiki, ya ƙasa da murya ya ce, "Kina jin yunwa ne?" Ta ce masa komai, ya zauna gefen ta ya ce, "Ki haƙuri please, ba laifina ba ne baby." Ta wani kalle sa, murmushi ya ja hancin ta ya ce, "Mu je ki zazzaga a harabar gidan ko na 'yan mintuna ne." Bai jira cewar ta bai ɗaga ta suka fita daga falon. "Ki taɓa zaga bayan gidan nan kin ga flowers da na shuka maki kuwa?" Ta girgiza masa kai ya ce, "Okay, to mu je ki gani. Zan rufe idonki in kai ki har wajen, sannan in buɗe idonki ki ga abin da kike da kaina zan dinga kullum miki da su. Sauran kuma masu aiki su dinga yi." Ta ɗan buɗe ido ta ce, "To idan na je na fara ƙasa fa?" Tun da garin Allah ya waye sai yanzu ta buɗe baki ta yi masa magana. Ya ji daɗin haka ya ce, "Ta ya za ki faɗi bayan ga mijinki kuma ina tare da ke ai?" Ita dai bata ce masa komai ba. Bayan sun sauka matattakalar bakin entrance ɗin gidan, ya zaga Ta bayan ta ya tsaya ya rufe mata ido a hankali da hannunsa, sannan ta fara tafiya a hankali, yana binta a hankali har zuwa bayan gida. Ita dai kam tafiya kawai take yi a tsorace, gani take kamar za ta ji ta kume kanta da bango ko ta ji ta tuntuɓe da wani abu ta faɗi. Sai da suka isa wajen ya ce, "Kin shirya a buɗe miki idonki?" Ita dai bata ce masa komai ba, ta ga ya zame hannunsa a hankali daga idonta. Ta gwala ido tana neman flowers ɗin, duk da akwai flower ɗin masu kyau a wajen, amma idonta bai sauka kan komai ba sai kan wani keji har guda huɗu da ke wajen. Juyawa ta da sauri ta kalle sa. Ya ware ido ya ce mata, "Ina fata za a janye Allah ya isan da aka min yanzu ko? Saboda ni ne na buɗe miki wa'incan naki suka fita." Can kawai ta ƙarasa inda cage ɗin suke tana kallon kyawawan tsuntsayen da ke ciki, waye da ma suka fi nata tsada da kyau. Ai kawai sai ta juya ta koma da gudu ta rungume sa cike da farin ciki ta ce, "Gaskiya na gode sosai, I love you so much, na ji daɗi sosai." Murya can ƙasa ya ce, "Kin janye Allah ya isan yanzu?" Ta ɗaga kai tana kallon sa da sauri kamar mai son gano wani abu. Zaro ido ta ta koma baya haɗe da dafa ƙirji ta ce, "Dama kai ne ka sakar min tsuntsaye na a gidanmu?" Ya karyar da kai ya ce, "Ai ban san naki ba ne, na zata na maƙota ne." Kawai sai ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa ta durƙusa a wajen. Ya dinga kallon ta yana murmushi ya cikin ransa, ya ji daɗin dariyar nan nata. Ta dariya mai isar ta, ta miƙe tsaye ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "I love you so much dear." Ta kwantar da kanta ƙirjinsa tana murmushi ta lumshe ido a hankali ta ce, "I love you more hubby." Ya ce, "Kin yafe min yanzu? Baka min komai ba sai ni da nake tunanin na yi maka." Tun da ganin wannan tsuntsayen na ta dawo cikin walwalarta. Nan suka zaga gaba ɗaya gidan, ta ga irin kyan gidan da tsaruwarsa gaba ɗaya. Sun kusa awa ɗaya a harabar gidan sannan suka shiga ciki, shi ma saboda la'asar da ake kira ne. Ya alwala ya fita zuwa masallaci, ita ma ta yi sallah sannan ta shiga kicin. Tunanin abin da za ta girka ta shiga yi saboda ta gaji da fitar da kuɗi da yake yana siyo abinci a waje. Ko da ya dawo masallaci ya ganta kicin ya yi mamaki sosai. Shi fa kawai ya siya kayan abinci ne saboda ya kamata ya siya. Amma ba wai ya sa ran ta iya girki ba ne balle ta girka musu. Bai gama kwasan mamaki ba sai da ta gama girki wajen 5:30. Ta zubo musu a faranti ɗaya. Shi dai ya san da baya gidan ba zai taɓa yarda cewa Nihat ce ta girkin ba, ko duk jikinsa kunnuwa ne. Wallahi ya yi mamaki sosai. To ta yaya aka ta iya wannan girki? Sai yake ji kamar mamansa ce ta girkin tsabar daɗinsa. Ita bata wani ci da yawa ba, amma shi kam ya ci har sai da ya kusa cinyewa. Ya jawo ta kusa da shi ya yi mata raɗa a kunnensa. Turo baki ta ta rufe fuskarta a jikinsa don maganar tasa ya bata kunya. Ya ƙasa da murya ya ce, "Amma fa kin fi abincin daɗi." Suna ta zaune falawa aka kira sallar magariba, ya tafi masallaci, ita kuma ta ɗau farantin abincin ta kai kicin. Ba su taɓa zama su yi hira da Khalil ba sai ranar. Har kusan ƙarfe 10:30. Daga ƙarshe ya sa suka tafi ban ɗaki suka yi wanka a ɗakinsa. Ta gama shirin kwanciyarta ta kwanta saman gadon ta lamu. Bayan ya shirya shi ma ya kwanta kusa da ita, banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Ya rungume ta ya kashe wutan ɗakin, murya can ƙasa ya ce, "Marin ya yi sauƙi yanzu ko?" Ta yi shiru bata ce komai ba, dan tun bayan da ta fara shan magani ba ta jin ciwon komai. Duk ya daurewa da ya so yayi ya kau da kansa daga gare ta yayi bacci, amma ya kasa, sai juye-juye yake yi, amma bai yi ƙoƙarin taɓa ta ba. Tun da ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Are you okay?" Ya kasa ci gaba da daurewa kamar mai raɗa ce, "Please." Sai kuma ya shiru. A hankali ta ce, "Please for what?" Shikenan ta ƙara rikita al'amarin saboda duk ƙoƙarin daurewa da take ta kasa daurewa, daga ƙarshe ta fara masa kuka, amma ya kasa ƙyale ta. Daga ƙarshe kuma ya dawo yana ba ta haƙuri. Bai yi bacci da yake ba sai da ya lallaɓa ta ta yi bacci, ya jira har ta yi bacci kafin ya nasa baccin shi ma cike da daɗaɗɗen mafarkai. Tunda ya dawo masallaci sallar asuba ba su koma bacci ba, tana jikinsa yana danna waya a hankali ya ce, "Amma ya kike jin marar naki yanzu? Buɗe min in gani. Ko za mu je asibiti ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba kamar na shekaran jiya ba ne ciwon." Ya ce, "Na jiya fa?" Ta ce, "Shi ma dai ba kamar na ranar farko ba, da sauƙi." Ya ce, "Kuma bai miki cikin dare?" Ta kaɗa masa kai ta ce, "Eh, baya yi." Na ta ɗaga kai ta kalle sa, ya murmushi ya ce, "Ki yarda ina son ki, na miki alƙawari matata." A hankali ta ce, "To shikenan, kaga abba na bai fi kwana 40 ba, sannan kuma ina so in yi wasu abubuwa da ake yi irin na matan gida. Ba na jin zan iya zuwa wani waje yanzu sai na huta gaskiya." Cikin sanya murya ya ce, "Haka ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To shikenan ne shan duk sanda kika shirya sai mu fita hutu." A hankali ta ce, "Okay, shikenan." Yana kallon ta ya ce, "Amma ina son ki sosai sweetheart." Bata yarda ya ga hawayen da ya kawo idon ta ba, cikin sanya murya ta ce, "Ni ma haka ina son ka, amma na san za ka yi aure kwanan nan. Na san ita budurwar taka wadda kuke tare tun ba yanzu ba kana son ta, ni kuma abba na ne ya maka aure da ni." Ta ce, "Sannan don Allah kada ka ce za ka haɗa mu, ina roƙonka." Bai ce mata komai ba, yana jin yadda hawayen ke sauka a jikinsa, ya rungume ta yana lumshe ido yana bubbuga bayan nata a hankali. Da yammacin ranar Khalil ya san Nadiya za ta zo gidan yi ma Nihad gaisuwa, amma ya rasa yadda zai gaya mata. Shi yanzu da ranta ya ɓaci gwara ya nasa ya ɓaci sau. Har sai da Nur da Nadiya suka iso gidan bai sanar mata ba sai bayan da ya gaisa da su a falo sannan ya haura sama ɗakin ta. Kayanta ya same ta take gyarawa a cikin kwaba, ya zauna gefen gadon ya ce, "Suna sun zo?" Nadiya kala su ce da Mimi. A girgiza kai kawai sai kuma dai a hankali ya ce, "Ita da Nadiya ne." Sosai ta gabanta ya faɗi ta shiru tana kallon sa. Ya kasa da murya ya ce, Gaisuwa ta zo miki ba wani abu ba, dan Allah idan kin fito kar ki nuna mata komai baby. Nadiya mutum ce mai sauƙin kai, ba ta da matsala, dan Allah ki haƙuri. Sai Allah kuma ya kaddara yar uwarki ce. Na san kin san haka. Dan Allah ki ƙoƙari kar ki nuna mata komai. Nadiya bata ce masa komai ba, ya miƙe ya ce kar ki ɓata lokaci ki fito. Daga haka ya juya ya fita. Hijab kawai na ta ɗauka ta saka, dan akwai kayan bacci a jikinta. Har ta sako ƙasa gaban ta banda faɗuwa babu abin da yake. Bata yadda sun haɗa ido ba, ta ƙaraso cikin falon ta zauna. Da ta ce ina yini sis. Na ta kalle ta ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce sannun ku da zuwa. Nadiya ta ce ya ƙarin haƙuri, ba tare da na ta kalle ta ba ta ce alhamdulillah mun gode Allah. Nadiya ta ce to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Na ta ce amin. Miƙewa ta yi da farko Khalil ya zata za ta wuce su. Ya bi ta da kallon mamaki. Sai kuma ya ga hanyar kicin ta nufa, ta dawo ɗauke da ruwa da lemo ta kawo musu ta aje, sannan ta tafi ta ɗebo musu abincin da ta girka ɗazu. Shi ma ta aje musu a gaban su. Ya ji daɗin hakan da ta yi, ruwan kawai suka sha. Su ma kuma ba su wani da ya gidan ba suka nufi mota don direba na jiran su a waje. Bayan ta aje tire ɗin ruwan da lemo a hankali ya ce na gode wife. Ita dai bata juyo ba balle ta ce masa komai, amma Allah kaɗai ya san abin da take ji a ranta. Dan dai kawai tana daurewa ne ba ta so ta yi kuka. A satin da ya huɗu a gidan Khalil ya fahimci abubuwa da yawa game da ita wanda a da idan aka gaya masa ba zai taɓa yadda ba. Babban abin da ya burge sai ya ƙara narkar da zuciyarsa game da ita shine tsaftar ta. Tana da tsafta sosai kuma ba ta da ganin ido ko kaɗan, sannan ko kaɗan ba ta son jiki. Dan kullum ita take gyara babban gidan duk da su kaɗai ne a ciki. Bayan ta gyara ɗakin ta, ta wanke ban ɗaki, sannan ta shiga nasa ɗakin ta gyara shi. Ga kuma falon ƙasa da kicin, a koda yaushe cikin ƙamshi mai kwantar da hankali da zuciya zaka samu gidan. Yarta ta kawai na kwana 2 za ta yi ta gaji ta watsar, sai ya ga ba haka ba ne. Tana da tsafta sosai ta ciki da waje, ba ta son ƙazanta da gaske. Sannan kuma ta iya girki kala-kala tun daga abincin gargajiya na zamani, kayan snacks, babu abin da bata iya ba. Ba kuma wajen kowa ta koya ba sai wajen Anti Jamila. Iya girkin ta sosai yasa yake ƙara son ta. Yana kuma addu'ar da Allah ya sa ya mallaka masa ita a matsayin matarsa. Wannan yasa a koda yaushe duk sallan da zai yi yake sa abbanta addu'a. Dan abbanta ya masa abin da ba zai taɓa manta da shi ba, kuma yana alfahari da ita a matsayin matarsa. Duk bayan kwana 3 yake zuwa gida ya gaida mami, idan Zara na nan shi ma su gaisa. Kuma baya wuce awa 1 a gidan kamar ana mutsilinsa. Ko da wasa bai taɓa kai Nihad gidan ba dan yana ganin mami za ta iya riƙe masa ita, shi ko a yanda yake ji yanzu ba zai iya rayuwa babu Nihad ba. Har tunani yake to idan zai koma aiki yaya zai yi. A yau Inna da Anti Jamila da ɗaya matar Alhaji Abubakar tare da Kamila suka iso garin Abuja da kayan lefen Nihad. Khalil bai sanar mata zuwansu ba, kuma shine ya yi musu jagora har zuwa gidan Janar. Mota uku suka taho, ɗaya na Yaya Faruk, sai jib ɗin Alhaji Abubakar, kuma na haya da suka ɗauko a tasha. Duk ukun kuma kayan lefen Nihad ne a ciki don akwatuna 12 ne. Sai uban turaren wuta da humra da momi ta yi mata. Anti Jamila kuma ta taho mata da duk kayan mata na KMZ. Inna sai Salati take a zuciyarta ganin lafiyayyen anguwan da suka shigo, duk sojoji ta ko'ina. Har sai da suka isa gidan Janar, Inna ta kalli Anti Jamila tana wuri-wuri da ido ta ce, nan ɗin ma duk a cikin Najeriya yake Jamila? Anti Jamila ta yi murmushi ta ce haba, tun yaushe muka baro Najeriya Inna? Inna ta ce ko da na ji, dama tun da muka sauka kan wannan rababben titin kafin Halilu ya isko mu, na san mun bar Najeriya, na dai yi shiru ne kawai. Sosai mami da Hajiya Safina da wata ƙawar mami suka yi musu maraba da zuwa, dama an haɗa musu abinci iri-iri da abin sha. Sojojin kuwa suka dinga shigo da akwatunan zuwa babban falo. Bayan an gama gaisawa an cika musu gabansu da kayan ciye-ciye, su mami suka farfala. Inna ta kalli Anti Jamila ta ce sai da na ce ku bari ko kala 6 ne in saka a akwati na aka ƙi, aka ce sai dai kala 2. To yanzu ga irin ta nan, kun dai ga gidan nan ba irin gidan da mutum zai sa kaya kala ɗaya ya wuni da su ba ne. Minti nawa ne kaya ya fara tsami a jikin mutum. Ni dai wallahi Abubakar bai kyauta min ba. Kafin dare ma sai in sanya kala biyun da na taho da su. Hajiya Hauwa dai sai murmushi take, Anti Jamila ta ƙi ce ma Inna komai. Babu abin da Inna bata taɓa ba abincin da aka aje musu. Wani ma da ta ɗanɗanon sa ba irin nata ba ne, sai ta yi maza ta maye cikin kular tana gwaggwala ido. Mami ce ta shigo falon bayan kusan awa ɗaya, Inna ta miƙe ta ce Hajiya ina zan yi wanka in canza kayan haka kuma. Anti Jamila ta kalli Hajiya Hauwa da ta saki baki tana kallon Inna da mamaki. Mami na murmushi ta ce mu je sama baba. Na gama an tafi da akwatunan nawa can sama. Mami ta ce eh yana can ɗaki na. Inna aka bi bayan mami ana ɗaga kafaɗa, sai kuma ta juya da sauri tana kallon Anti Jamila ta ce ke Jamila kin saka min sarƙata da ɗan kunne a cikin akwatin kuwa? Anti Jamila ta yi tagumi ta ce an sa. Da sauri ta bi bayan mami ita kuma. Kamila ta taɓa baki ta ce dama ai sai da Baffa ya ce kar a taho da ita, yanzu ai ga irin ta nan. Khalil na ajiye sa Anti Jamila dama gida ya koma tunda tun safe ya baro gidan. Hankalinsa duk ya koma can, yana shiga falon ƙamshin turare ya doki hancinsa. Sai da ya sa shi zaunawa a falo. Ai na kusan 'yan mintuna yana bin ko ina da kallo. Sai ya miƙe jin alamar tana kicin, ya shiga kicin ɗin. Miyar ganye ya same ta ta gama haɗawa, tuwon ma ta gama mulmulawa. Rungume ta yi ta baya ce baby wani irin turaren wuta ne kika saka a gidan nan? Ya fi kowanne daɗin ƙamshi wallahi. Ta murmushi ta ce Tom, sai da shi ma turaren wutan sai ka yi santinsa. To wata maƙociyar mu ce ta shigo ta kawo min ɗazu. Ya ware ido ya ce maƙociya kuma? Ya ce daga ina, Dubai ko Saudi Arabia? Dariya na ta ce a'a daga Albabai ta Sale ta ce ta yi order turaren. Ta kashe gas ɗin ta ce to shikenan. Ciyo da ita yana kallon ta ya ce kin yi Baƙi fa baby. Ta shiru tana kallon su, suwaye? Ya ce da farko dai Abdallah yana hannun hukuma yanzu haka. Insha Allah kuma na san dole za a hukunta sai yadda ya kamata. Na da farin ciki ya tuka ta ce alhamdulillah, na yi farin ciki da haka, masha Allah. Cikin sati kaɗan aka fara neman Abdallah bayan Khalil ya buɗa ma Janar abin da ya yi. Da farko ya ƙi gaya ma Janar abin da ya faru saboda bai san ta inda zai ɗauki abin ba. Kada a ce duk gidan nasu ba su da kamun kai. Amma sanin Janar na saka baki duk inda Abdallah yake, dole sai an lalubo sa a ƙasar. Shine kawai dai shahada ya sanar masa duk abin da ya faru. Ya san abban na baya da wani mugun tunani. Janar ya ji tausayin Nahal sosai kuma ya alƙawarin za a hukunta Abdallah yadda ya kamata. Ko sati ɗaya ba da gaya ma Janar da ya sai ga Abdallah a garin Gombe, an kamo sa har zuwa garin Abuja bayan ya ci duka a hannun sojoji. Ko da yake ba zan gaya miki na biyun ba, za ki gani ne kawai da idonki. Bai jira cewar ta bai ja ta suka bar kicin ɗin ya tafi sama da ita. Nan da nan ta haɗe rai tana wani tura baki. Ƙarfe 4 saura ya Khalil ya gama shiryawa ya fito ɗakinsa ya shiga na Nihat. Kwance ya same ta kan gado da ya bar ta amma idon ta a rufe. Ya zauna gefen ta yana kallon ta, a hankali ya kamo hannunta ta buɗe idonta tana kallon. Ya haka za ki kwanta? Akwai abin da yake damun ki? Ta ce da sauƙi. Ya ce to ya daina yanzu gaba ɗaya? Ta gyaɗa masa kai. Ya ce an jima da magariba za mu je asibiti. Ta miƙe zaune ta ce ya fa daina, kuma ni ba koyaushe yake min ciwon ba. Ya ce no sweetheart, za mu je asibiti, gaskiya kina buƙatar ganin likita. Shiru ta bata ce masa komai ba, ya kawo hannu ya taɓa goshinta. Bayan kusan minti 1 bai cire hannun ba, ita dai kallon sa kawai take. Tun ya ɗaga kai ya kalle ta a hankali ta ce ai ya daina ciwon gaba ɗaya yanzu. Bai ce mata komai. Bayan wasu 'yan sakanni ya miƙe ya ce an jima da dare za mu je asibiti. Ta ce fita za ka yanzu? Ya ce eh, amma ba zan daɗe ba zan dawo. Ta miƙe zaune za ta sauka kan gadon. Ta ce to bari in kawo maka abinci. Ya ce sai na dawo zan. Ta ce to amma baka ci komai ba fa. Ya ɗan kalle ta sai kuma murya can ƙasa ya ce bayan na ɗazu. Ta ɗan buɗe ido tana kallon sa sai kuma ta yi murmushi a hankali ta ce Allah ya tsare diya. Ya yi kissing ɗinta a kumatu. Ya ce amin. Sauka ya daga saman gadon ta raka su har bakin parking space sai da ya bar gidan sannan ita ma ta koma ciki. Nahal na zaune falon sama tana waya da Nahal wadda sun kusan minti 40 suna waya, kuma duk labarin Aiman take bata. Kwana ɗaɗɗaya ne ba sa waya, kuma kullum Nahal ba ta ɓoye wa 'yar uwarta alaƙar da ke tsakaninta da Aiman ɗin. Dan tun dawowar Nahal Abuja take amfani da wayarta, bata kuma sake kashewa ba saboda Mami da Nahal sai yaya Faruk da suke yawan waya da shi. Babu ranar da zai wuce bata kira Mami sau biyu ba ko sau uku. Ko yau ma sun yi waya da Momi amma bata sanar mata sa Anti Jamila na Abuja ba. Jin shigowar motar Khalid ta yi ma Nahal sallama ta aje wayar tana kallon agogo da ke nuna ƙarfe 5 da 'yan mintuna. Ko awa ɗaya bai yi da fita ba ta sako ƙasa ta tafi kicin don saka masa abinci kafin ya shigo cikin falon. Tana cikin haɗa masa abincin sai gashi ya shigo kicin ɗin ya kulle ƙofar yana kallon ta daga sama har ƙasa saboda ƙananan kaya ne a jikinta. Ya ce kin yi baƙi a falo? Ta dan buɗe ido ta ce baƙi su waye? Ya ce idan kin fito za ki gansu. Ta ce please, hijab ɗina a sama. Ya ce okay, bari in kawo miki. Duba tuwon da ya rage yayi ta ga babu yawa sai gashi ya dawo ya miƙa mata hijab ɗin. Su nawa ne? Ya dan juya ido ya ce to su huɗu ne ina jin. A hankali ta ce abincin ba shi da yawa balle in ba sai dai lemo. Ki haɗa musu har nawa ki ba su. Ta zaro ido ta ce sai kai ka ci me? Zan haƙura in sha tea ne. Ta ce a'a a'a wallahi. Kawai mu ba su haka. Dariya ya ce to shikenan mu je. Ita ta fara fitowa daga kicin ɗin ya bi bayan ta. Tsaye ta yi a falon tana kallon waɗanda suke zaune da mugun mamaki. Ta wani doka uban ƙara da gudu ta bi jikin Anti Jamila cike da farin cikin ganin ta ce anti yaushe kuka zo? Amma babu wanda ya gaya min kun zo. Ta gefen ido inda da take hakinci akan kujera take kallon ta. Anti Jamila na murmushi ce ni dai ɗaga ne. Ba gashi kin gama ba ko da ba a gaya miki mun zo ba. Na ta rasa inda za ta sa kanwar mom ɗin tata dan farin ciki. Can ta ce dan Allah anti me yasa ba ku ce min za ku zo ba in muku abinci na musamman? Kamila kuwa sai kallon ne take tana ganin yadda ta wani cuccuko sannan ta yi wani mugun haske ta yi kyau kamar ba ita ba. Gaba ɗaya Kamila ta kasa daina kallon ta. Kai kana ganin ta kasan ta samu kwanciyar hankali. Anti Jamila ta ƙasa da murya tana tura Nihad da ta ɗaura hannunta saman cinyarta ta ce wai ke baki da hankali ne baki ga su inna ba, ba za ki je ki gaishe su ba? Da sauri ne ta juya sai kuma ta miƙe da gudu cike da farin ciki ta nufi inna ta rungume ta. Inna ta ɗaga mata hannu da sauri tana dakatar da ita ta tsuke fuska ta ce a'a gaskiya har yanzu ban gama dawowa daidai ba daga jijjigar mota, dama in za mu koma ma ai sai a jirgi, kuma tunda kika fito ai gun Jamila kika je ita kaɗai kika sani. Na ta tura mata baki ta tafi wajen Hajiya Hauwa ta durƙusa gabanta ta gaishe ta da murmushi a fuskarta. Hajiya Hauwa ta amsa mata ta ce fatan mun same ku lafiya. Na ta ce alhamdulillah ummi, yaya su Bilki? Hajiya Hauwa ta ce wallahi suna lafiya duk suna gaishe ku. Na ta kalli Kamila da ta mai da idonta kan TV sai binta take da kallo ganin har wani hif ne ya fito wa Nihat ɗin. Na ta ce anti ina wuni? Kamila ta sauke boyayya a jiya zuciya ta ce lafiya lau Nihat, ya gida? Na ta sun kuya da kanta ta ce alhamdulillah, ya su umma? Kamila ta ce wallahi lafiya lau duk suna gaishe ku. Miƙewa na ce ta koma kicin da sauri duk suka bi ta da kallo. Ina ta ce tunda mun zo mun ga gida har mun gaisa to a gaskiya a zuwa mai da mu inda aka ɗauko mu na fi gane macen. Anti Jamila ta kalli ina ta ce dan girman Allah ki rufa mana asiri ina, duk wani abin da kike yi wallahi ba shi da amfani. Ina ta ce kar ki gaya min maganar banza Jamila. Wanda marigayi da ya auren Nihal Da Halilu, a gidan uban wa za ku haɗu da wannan daular da har ku bar duniya? Ta dalilin jikata ne fa har kuka samu matsayin barin Najeriya. To a yi ɗinki ki kawo min raini. Ita dai Hajiya Hauwa ta ja bakinta ta yi shiru. Kamila ta ce ai gaskiya Anti Jamila ta faɗa. Mu dai ba duk inda aka ba mu masauki nan za mu zauna ba. Ina mu ina zaɓar inda za mu zauna. Ina ta ce to wallahi sai na zaɓa na darje, kuma ban ga masaukin da zan zauna da ya wuce gidan Janar ba. Banda lalacewa ina matsayin kaka, ina ni ina zama gidan yara. Kuma ai inda muka fara sauka nan ne masaukin mu a shari'anci. Ku kawai ku yi ta abu kamar ba wayayyu ba, ƙauyawa kawai. Maimakon ku yi komai kan ku tsaye irin na wayayyu. Kamila ta ce gashi ga gidan Janar ɗin ai, sai ki bi hanya ki koma. Ina ta kunduma mata zagi ta ce dama na ji takaicin taho da ke da aka yi. Kawai na ja baki na ne na yi shiru ban ce komai ba, amma ban yi farin ciki biyo mu da kika yi ba wallahi. Hajiya wata ƙasa da murya ta ce dan girman Allah a bar maganar nan, ina gidan suruki ne fa. Ina na wuci ta ce to na yi shiru. Na shiga kicin ta ga Khalil ya cika musu tire da ruwa da lemu. Ta ce yawa riya. Ya ce yanzu za a ba su abincin ko ba za a ba su ba? Dariya ta ta ce masa komai. Ya ɗauki farantin ya fita. Ita dai inna duk hankalinta ya yi gidan Janar kafin na ta koma kicin ɗin. Za ta sa musu abinci a plate. Ya ce zan ɗan fita in siyo abu yanzu. Sai ki zaga da su gidan idan suka gama cin abinci. Na ta ce to. Daga haka ta ɗau abincin ta kai musu falo. Da yadda na ta yi da sa Anti Jamila su ci abincin suka ƙi ci. Wai su sun ci abinci kafin su fito. Ina dai ta nemi plate ta saka rabin tuwo da miyar ganye da isasshen nama, ta zubo lemo a kofi. Anti Jamila ta kyaɓa baki ta ɗauke kai. Na ta miƙe ta ce anti mu je sai ku ga ko ina. Sama duk suka wuce gaba ɗaya har da Kamila da Hajiya Hauwa. Ɗakin Khalil ne kaɗai ne har bata shigar da su ba, amma har falon su ta kai su. Kamila na nuna ƙofar ɗakin ta ce shi kuma wancan ɗakin fa? Murmushi ne har ta yi ta sunkuyar da kanta bata ce mata komai ba. Hajiya Hauwa ta yi dariya ta ce ɗakin mijinta ne kuma dama bai kamata mu shiga ba. Masha Allah gida yayi kyau ne har. Allah ya sa gidanki ne na har abada, ya sa ki zama tsohuwar gida. Kamila ta ce amin. Sakowa ƙasa suka yi ta nuna musu ɗakin da ke ƙasa da ban ɗaki sannan kicin. Dama dining area ɗin a buɗe yake kuma sun gani. Sosai Anti Jamila ta ji daɗin yadda suka samu gidan nata babu ƙazanta kuma ko ina ƙamshi yake yi. Da na ta san da zuwan su babu abin da zai hana ce sai da cin za su zo ta gyara gidan, amma ta san Khalil bai gaya mata ba. Duk suka dawo falo, ina ta handime tuwon ta koma gefe ta zauna. Fita suka yi falo amma ita ina bata ce komai ba. Can dai ta ce amma fa kada magariba ta yi mana a nan Jamila. Kira sa ki ji inda yake, tafiyar magariba babu daɗi wallahi. Kamila ta ce to wai idan nan ɗin za mu kwana fa? Kika san yadda suka yi da mamarsa? Ina ta kalle ta ce Kamila kike ko Kamilu? To wallahi ki bi ta harka ta a ƙasar mutane kada in miki tijara. Ina ruwanki da lamarina ne wai? Na ce sai kin tsama bakin ki mai wari ne. A garin gaba gaba aka haife mu da za mu yadda mu kwana a gidan yara ƙanana? Wallahi ai sai a ce lalacewa ta same mu. To wallahi mu ba haka al'adar mu take ba. Ku kira min Halilu ni in masa magana da kaina. Naya ta ce to me a nan gidan ɗin da ba za a kwana ba inna? Inna ta ce to wallahi ni da ba zan kwana a gidan nan ba. Ba zan kwana a cikin yara ba. Kamila ta ce to ai sai a kama miki hotel kawai. Mu kuma sai mu kwana a nan ɗin. Washe gari kuma sai mu tafi tashar mota. Inna ta dinga kallon Kamila alamar ta marasa abin da za ta ce mata. Can dai ta ce ni dama ban taɓa mamakin mutuwar auren ki ba, halin ki ya kashe miki aure shine zaki zo ki kashe na uwarki saboda bakin ciki ko? To da wanda ya ba da shawara a taho da ke da wanda ya daure mu shawaran taho da ke kugu da ke kanki da kika biyo mu duk Allah ya isa tsakanina da ku ban yafe ba. Na ta bashe da dariya har da kyakyatawa. Kamila sai ta kyaba baki ta kau da kai. Shigowar motar Khalil gidan ya sa hankalin inna ya kwanta. Yana shigowa falo ta ce yau Halilu dama kai muke jira. Magriba yayi babu daɗi wallahi. Na ga kuma ƙarfe 6 har ya gota. Yace inna ba za ku kwana a nan ba? Ta ce haba Halilu sai ka ce taɓaɓɓiya, ai da kunya in kwana a nan, ni dai a nemo min inda zan kwana amma ban da gidan nan. Kamila ta buɗe baki a rai ta ce sannu momi. Shi dai Khalil murmushi kawai yake. Kamila ta ce to ko a sama miki hotel inna? Inna ta juya da sauri tana kallon Kamila amma ta kasa cewa komai. Anti Jamila sai dana dariyarta take, ita kanta Hajiya Hauwa sai murmushi take. Khalil ya ce to kawai bari a maida ki can gidan namu inna. Inna ta sunkuyar da kai ta ce to. Anti Jamila ta ce mu kam za a ajiye mu a gidan Hajiya Safina. Anti me yasa ba za ku je ku kwana a gidan namu ba? Ita dai inna ta miƙe ta zuge zip ɗin jakarta ta rataya ta nufi ƙofa. Anti Jamila ta ce a'a mun yi da Hajiya Safina za mu je can gidan nata. Ku bari sai gobe kawai anti. Mun faga gida Khalil. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Kuma gobe insha Allah da safe za mu koma. Na ta ji babu daɗi ganin da gaske ba za su zauna ba tafiya za su. Nan da nan yanayinta ya canza. Tana ji tana ganin suka bar gidan ta dawo falo tana kuka a hankali. Bayan magariba Khalil ya dawo gidan, yana dawowa kuma ya sa ta shirya suka tafi asibiti. Da yake asibitin da yake aiki ne kafin ya samu matsala da abbansa, nan da nan suka karɓe ta. Kusan awa ɗaya suna zaune a asibitin. Khalil ya shiga waɗin da Nihad take kwance tana game a wayarta. Tun bayan da aka duba ta take wajen a kwance. Ta juya tana kallon sa har ya ƙaraso kusa da gadon ta miƙe zaune a hankali ta ce mun gama ne? Shiru kawai yana kallon ta, ta kamo hannunsa ta ce kayi shiru. Zauna ya gefen ta ya sakar mata murmushi yana zana fuskarta da hannunsa, murya can ƙasa ya ce I love you wife. Ta lamshe ido ta ce love you too. Za mu tafi gida yanzu. Miƙewa tsaye ta ya taimaka mata sauko daga kan gadon sannan suka bar asibitin. Washe gari Janar ya biya masa Anti Anti Jamila kuɗin jirgi da za su koma Kano, amma ban da Inna. Ya ce jirgin ƙarfe 1 na rana za su hau. 11:30 kuma Khalil ya tafi da Nahad can gida dan ta yi musu sallama. A ɓangaren Hajiya Amina aka musu masauki, ganin kowa ya gama shiryawa ban da Inna. Na ta ce ke baki shirya ba. Inna ta kalle ta ce ai ba gidan Halilu nake ba, zaki min wannan tambayar Nahad. Kuma Janar ɗin da kansa ya ce in zauna in ɗan kwana biyu in ƙara hutawa kafin in koma. Ni da ce masa ne a'a, amma ya dage. Da ƙyar na amince dan kar mutum ya ce baka ji maganarsa ba. Kamila ta dariya ta ce lallai kam ƙarfe 12 da wani abu aka kai sa Anti Jamila airport. Na ta ji kamar ta bi su ta je ta ga momi, haka ta dinga ɗaga musu hannu har suka shige cikin airport ɗin. Sannan Khalil ya koma can gida da ita. Ɗakin Mimu ne har ta tafi, shi kuma Khalil ya tafi ɓangaren maminsa. Ita kaɗai ya samu a falo tana kallo ya zauna ya ce inna fa. Mami ta ce yanzu nan ta tafi ta je ta yi wanka. Ya ce okay. Ta ce yanzu yau za ka tafi da kayan nata gida. Khalil ya shiru sai kuma ya ce a dai bari ko zuwa gobe mami. Mami ta ce to Allah ya kamu. Ya ce kwana biyu ma bata jin daɗi, tana ciwon mara sosai. Mami ta ce to subhanallahi. To duba ta kai ko asibiti ka kai ta? Ya ce jiya da daddare muka je asibitin. An yi mata scanning an ce tana ɗauke da ciki ɗan wata 3. Mami ta dinga kallon sa da tsabar mamaki ta ce ciki kuma? Ya ce eh. Mami ta kasa rufe baki ta ce ikon Allah. Kai kuma kana matsayin likita duk baka ga hakan ba sai da kuka je asibiti. Ya ɗan yi murmushi yana shafa kansa ya ce ni sai jiya na ga alamomin hakan a tare da ita kafin mu je asibitin, amma ban taɓa lura ba. Mami ta ce to Allah Ubangiji ya raya mata wannan. Allah ya ƙara mata lafiya masha Allah. Ya ce amin. Mami ta ce amma kuma tana cin abinci? Ya ce tana cin komai kuma babu aikin da ba ta yi. Wannan cikin ba kamar wancan ba ne. Mami ta ce to gaskiya ta rage aikin ko ma ta bar yi gaba kar a samu matsala tunda ka ce tana ciwon mara. Idan ba za ka samar mata mai aiki ba sai Mimu ko Hanan su zo su taya ta. Dan ta dinga samun wanda zai taimaka mata. Dan Nur ba wani abin kirki za ta taɓuka ba. Shi da ya shiru bai ce mata komai ba. Ba su bar gidan ba sai wajen ƙarfe 8 na dare bayan mami ta ba su abinci sun tafi da shi. Na da har mamakin yadda ina ta saki jiki a gidan take kamar ta taɓa zuwa. Ko aike za ta ya ɗauko mata abu a ɓangaren Hajiya Amina sai ta ce a je ɓangaren ta ɗauko mata abu kaza. Kayan ta kala biyu dama har ta jera a cikin sif, ga atamfofi kala biyar da mami ta ba da a ɗinka mata. Dan mami ba ta da dogayen riguna sabbi irin na Saudiya. A kwana tashi babu ya a wajen Allah sai ga cikin ne ya kai wata 5. Duk watanni biyun nan kuwa Hanan na gidanta babu abin da bata mata. Na je ga yadda Mimu take haka Hanan ɗin ma take, bata da matsala kwata-kwata. A zama Hanan tare da su kuwa Hajiya Amina ta zo har sau biyu kuma Khalil bai taɓa nuna mata komai ba. Ba dai ya zauna wasu hira sosai, in ta tashi tafiya kuma shi zai kai ta tasha dan a Kaduna take rayuwarta. Ya kuma haɗa ta da 50,000. Satin na biyu a gidan Janar aka yi mata fasfot suka tafi Makka tare da mami suka yi umara. Mami ta so tafiya da ne amma saboda yanayin da take ciki bata kawo wa Janar ma batun ba. Suna dawowa umara kuma da yake ta Kano suka sauka, mami ta kai Inna har gida. Bayan tafiyar mami, Inna har da matsan kwalla dan gani take yi kawai an dawo da ita ne cikin wani ƙauye. Cike da farin ciki na ta gama haɗa kayan ta kala huɗu za ta Kano tare da Khalil da Hanan dan yan mami ke fita ta kaba. Kuma a yau din mutanen Aiman za su zo nema masa auren Nihal. Tun a daren jiya suka tafi gidan Janar suka yi masa sallama. Dan haka ƙarfe 9 na safe suka kama hanyar airport dan jirgin ƙarfe 11 ne. Nihal bata damu da yanayin da take shiga ba. Ɗakin mami ta tafi ta rungume ta cike da farin ciki. Mami ta janye ta ce ke baki da hankali ne? Anti Jamila da Anti Suwa ba suka riƙe ba suna kallon ta. Anti Jamila ta ce a'a babu alamar hankali kan anam yaya. Na ta zame ƙasa tana dariya. Wallahi na missing ɗinta ne amma kuma na yi missing ɗinku. Murmushi kawai suka yi nan ta gaishe su gaba ɗaya. Anan ta shigo ɗakin da sallama duk suka amsa mata, ta durƙusa saman kafet ta gaishe su suka amsa mata da fara'a. Suna tambayar ta ya hanya. Mami na ce mana ta je su gaisa da Umma, bata mata musu ba ta miƙe ta fita zuwa ɓangaren nata. Tana shiga falo ta ga ana haɗa kaya ta gaida Kamila da ke falo. Kamila ta amsa ta ce kun zo lafiya? Na ta ce alhamdulillah sai ga Umma ta fito. Na ta dinga kallon ta dan kamar ba ita ba ta rame sosai ba kaɗan ba kamar bata taɓa jiki ba a rayuwarta. Na ta gaishe ta, Umma ta amsa da fara'a tana tambayar ta Khalil. Na ta ce sai an jima zai shigo. Umma ta ce to sannun ku da zuwa. Na ta shiru sai dai ta kasa daurewa ta ce ina za a je da kayan? Umma ta ce Kaduna zan koma wajen yayata. Na ta shiru tana kallon ta. Bayan wani lokaci cikin sanyin murya Umma ta ce to duk dai abin da ya faru a rayuwar rubutacce ne daga Allah. Duk wayanka da dabararka idan Allah ya rubuta ga kaddararka babu wanda ya isa ya tsallake ta. Sai in Allah ne ya yi mai yawan ibada sannan kuma mai tsoron sa sai kaga Allah ya soya maka kaddarar taka mara kyau zuwa mai kyau. To mu kan Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu. Ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mutuwa sannan ina neman afuwa ki Nihal. Ki yafe min dan Allah. Da sauri na ta girgiza kai ta ce ni na yafe miki tuntunin Umma, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Umma ta share hawayenta da ya taru a idonta bata dai ce komai ba. Babu yadda momi bata yi ba akan ta zauna gidan amma ta ƙi dan har in za ta ci gaba da zama a gidan nan ta san ba za ta samu walwala ba. Kullum sai abubuwan da suka faru a baya sun dawo mata wanda abubuwan ba masu daɗi ba ne sosai. Har ina da ke korarta a baya sai da ta sa baki ta zauna amma ta ƙi ta ce gwara ta koma gun yayarta kawai sai ta dinga kawo musu ziyara. Kamila da Nadu kuwa su zauna gun momi za ta tafi da autarta Amina. A ranar bayan an kawo kuɗin auren Nihal Umma ta shigo falon momi ta zauna saman kujera a hankali ta ce to Maryam a yayyafe dan Allah.
Ina da ke zaune a falo ta fashe da kuka ta ce, ki zaman ki cikin yaran ki Sumayya. Umma ta girgiza kai ta ce, duk abin da zan musu na san Maryam za ta yi musu har ma fiye da yadda ni zan musu inna. Don haka a yayyafi juna za mu tafi.